Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alamin Islamic Center, ku je, tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Muhammad Sani, wacce aka fi sani da Ummi Karma.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman wannan maganinmu da ya shahara, wato Masturbation Flush Out. Wannan magani yana maganin cututtuka da dama da suka shafi al'aurar ɗan adam, wanda duk matsalar da ya haifa maka, kama daga kan ƙanƙancewan gaba, fitan faruruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, ƙuraje, wasu ma tana kai su hatta ga matsalar rashin haihuwa, sun yi sun yi ba su samu biyan buƙata ba. Idan ka san ka aikata istimina'i, ka zo wannan cibiya ta tanadar maka wannan maganin da za ka yi amfani da shi tsawon sati 2. In Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata. Ina mutane masu fama da matsalar hepatitis, wato hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar hawan jini, suga, ulcer, sikila, ku garzayo wannan cibiya ta Al'amin.
Ina mata masu fama da matsalar sanyi, wato infection.
Wata za ka same ta ya haifar mata da matsaloli kala-kala irin su fitan farin ruwa, rashin sha'awa, rikicewar al'ada, ƙuraje, kai wata ma hatta yana kai ta ga matsala ta rashin haihuwa.
Ku garzayo ku zo wannan cibiya ta mu ta Al'amin. Insha Allahu za ku samu biyan buƙata.
Ina mata masu fama da jinnu, wato shafar aljanu, wata za ka ganta shekarunta sun ja amma ko mashinshini babu, an rasa gane kan matsalar. Wannan sharri ne na jinnul ashik. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da za ku yi amfani da shi, in Allah yadda za ku samu biyan buƙata. Ina masu fama da matsalar cutar HIV? Haƙiƙa cutar HIV na da magani, sai dai kai ne baka san maganinta ba, saboda Ubangiji babu cutar da ya saukar sai da ya saukar da maganinta. A saboda haka ne a kullum muke yi wa manya-manyan malamanmu godiya bisa jajircewa da yin nazari da bincike, inda suka binciko mana sahihin maganin da za ka yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ka rabu da wannan matsala.
Babban ofis ɗin yana nan a Kano, Na'ibawa Zaria Road, a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma muna nan a Rafin Atiku a Royal Plaza, shago mai namba 10. A Suleja kuma muna nan a General Hospital, Pass and Garden.
Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Niamey, Agadas, Difa, Tawa da kuma Maradi. A Agadas muna nan a Rocin Kare kusa da masallacin Larabawa. Mutanen Libya za ku iya samun mu a Tripoli, Misrata da Sabaha. Mutanen Ghana za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala, Ngaoundéré da kuma Yawunde. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, za ta iya aika maka maganinka duk inda kake cikin aminci da ikon Allah.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wai yanzu ba wani labari ne akan Nihal? Har yanzu ba information?
A kan ƙoƙarin haka muke, kuma ina tabbatar maka da cewa za mu samu abin da zai baka mamaki.
Gaskiya ni dai I'm not happy. Allah ya sani. Wallahi I'm not happy. The way these things are going, wallahi I'm not happy. Har yanzu ba wani abu, kullum dai magana ɗaya. Mutum ɗaya, mutum ɗaya aka samu suspect, har yanzu ba a sake samun wani wanda za a ce an yi tracing wani abu ba. To wani irin aiki ake yi?
Ba suspect ɗaya ba ne. Akwai na biyu.
Mun sake samun wani suspect ɗin?
Kwarai da gaske.
A ina aka samu suspect ɗin?
Ba mu kai ga kama shi ba tukuna.
To ai sai ku sauri kun sa sai ku sauri ku kama shi.
Akan hanya haka muke.
Ai ba magana ka hanya ba ne. In ya gudu fa? In ya gudu kuma me za ku zo ku ci? Ai gara ai sauri a kama shi.
Ba zai gudu ba.
Ai ka haba officer, za ka ce ba zai gudu ba. To yanzu a misali a ce ya gudu da gaske, me za ku ce? Shikenan sai ku fara a kun je ya gudu kaza kaza. Dan Allah ya sauri a kama shi kai ya gudu.
Alhaji Mustapha, ina so zan maka wasu tambayoyi. Lokacin da mahaifinku ya rasu, ya bar muku dukiya mai tarin yawa da kai da Nihal, haka ne? Shin dukiyar Nihal a wajenka take koko a gurinta?
A wajena take. Kusan komai ni nake yi. Duk wani business da duk wani abu da ya shafe ta ya shafe ni, ni nake gudanar da shi. Sannan kuma na buɗe wani account daban nata wanda duk wani riba da ake samu a business ɗin da ake ina saka.
Ok. Amma Alhaji Mustapha, me isa sai kai ka buɗe mata account ba ita ce ta buɗe account ba, kuma kai ne kake kula da dukiyarta?
Ni na buɗe mata. Yanzu officer, kamar Nihal ƙaramar yarinya, sai in bari ta buɗe account ta kashe kuɗin da ta ga dama? Tsakani da Allah, idan ne haka yayi daidai? Officer, ban ma gane ba. Wannan tambayar da kake min akan Nihal, ok, ni kuke nufin na sace Nihal? Saboda I can understand your body language. Wato ni I understand where you are going. I know where you are going. Amma je ka, muje muje zuwa.
Alhaji Mustapha, when there is capital offense, everybody is a suspect, include the closest person to the victim.
Is a suspect, including me. Ni yayan ta, kanwata da aka sace ta. Na kawo muku bincike a binciko ta. Ni zan ɗauki kanwata in je in kai ta in sace, in nemi kuɗin fansa? Nawa za a bani a kuɗin fansar? Ni in biya kaina da kaina kuɗin fansa? Ko kuma tana da wani baban da wani, ko kuma a cikin kuɗin gadon za a ɗauko a biya ni kuɗin fansanta? Yarinyar da, let me tell you, officer, in baka sani ba, ina son Nihal fiye da ɗana da matata da suke gidan nan. Ka je ka tambaya wanda muka yi makaranta muka taso tare. Ina makaranta suna bani ajiyar kuɗi kafin na zo na fara kasuwanci. Je ka kasuwa, duk inda zaka tambaya ka ce kana neman Alhaji Mustapha, kowa san mutum ne. Kuɗi na duniya da wasu abubuwa, dukiya aka ba, amma ba su dame ni ba. Ka je ka tambaya ka ji, officer.
Alhaji Mustapha.
I don't care yadda kuke aikin. I don't bloody care whether you are policeman, whether you are a lawyer ko wane ne, ban damu ba.
Alhaji Mustapha, yanzu nan na tambaye ka abubuwa guda biyu ka bani amsa. Kai da kanka ka ce ka tabbatar min da cewa mahaifinku ya mutu ya bar muku dukiya mai yawa kai da Nihal. Sannan kuma ka sake tabbatar min da cewar kai ne kake riƙe da dukiyar Nihal kuma kai kake juya ta. And bincike ne zai tabbatar mana da gaskiyar abin da ka gaya mana ko akasin haka. Mun zo nan ne for your honor da kuma tabbatar da ainihin abin da ya faru. Yarinyar nan, kowa yake da hannu a ciki, we are going to bring him to book.
Bring him to book. Bring him. That's what I'm waiting for. Ba dogon surutu da abin nan ba. Bai dame ni ba. Whoever is a suspect, ba wani suspect ɗin banza, suspect ɗin wofi. Zo ka kama ni. Samun ankwa. All I care is in gani Nihal tana cikin ƙoshin lafiya. Duk abin da za a bayar a bayar. Shi ne aikin da na sa ku. In kama ni shi ne zai fito da Nihal. Samun ankwa. If it's going to make your work okay, please. Samun ankwa mu je ku fito da Nihal ɗin.
Take it easy. Ba haka muke yin aikinmu ba. Idan bincike ya tabbatar da abin da muke zargi, kowa ya behind this thing will face the wrath of law.
Officer, tunda ka gama abin da za ka yi, please, you can go.
Alhaji Mustapha, ina so zan sake maka wasu tambayoyi.
Allah sa na sani.
Ina so in san activities in Nihal tun daga safe har dare da ka sani a ranar da ta ɓata.
Yanayin ne ya sauya min, ya zo min zai rikita ni. Yanayin ne jina nake karma zai ruɗa ni. Yanayin ne ya jujjuya, na rasa wa ma zai gane ni. Yanayi ne, ah, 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 yanayi ne, ah. Ina ta kuka, rana ta yi zafi, inuwa ƙuna ya zanye. Abin da na yi rashin sani ne, taimaka ya zanayi. Inda laifi na yi, inda kuskure ne na yi, ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba, ko bacci ma ba na yi. Yanayi, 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 wayo, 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 yanayi, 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 yanayi.
Alhaji Mustapha.
Salamu alaikum.
Barka dai.
Barka.
Ina gajiya?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Sanata ne ya turo ni.
To.
Domin na jajanta maka dangane da wannan abin da ya faru na ɓatar wannan ƙanwar taka Nihal. Bayan haka ya ce in tabbatar maka lallai duk inda yarinyar nan take, lallai za su nuna ƙarfi na binciko inda wannan yarinyar Nihal take. Ine maka albishir da haka.
Cikin girmamawa, Honorable Hamza, ina so da Allah ka gaya wa Sanata Dambu cewa ina matuƙar farin ciki, kuma na gode da irin ɗawainiyar da shi ma yake yi ya tabbatar da cewa wannan yarinya, wannan baiwa Allah, Allah ya bayyana ta. Ko ni lokacin da na ji wato sunan Sanata Dambuwa ya shiga maganar, na yi mamaki ƙwarai ainihin, na yi mamaki ƙwarai da gaske. Saboda in su ba su san waye Sanata Dambuwa ba, ni na san ko waye shi. Mutumin da aka san shi da nagarta, mutumin da aka san shi da jajircewa, yana ɗaya daga cikin mutanen da ake ganin girmansu a duka faɗin wannan jiha. Mutumin da za ga yana ƙasƙantar da kansa, yana tare zaune lafiya, idan ya shiga cikin talaka kwata-kwata kai tamkar ma ba za ka iya gane shi ba, saboda ba mutum ba ne mai girman kai ko ɗagawa. Wannan yana ɗaya daga cikin samun nasararsa a kodayaushe, ba ka raba shi da jama'a. Kuma a yanzu abin da ke faruwa, wato ƙungiyarmu ta 'yan kasuwar garin nan mun kafa wani kwamiti mai ƙarfi domin lalle lalle muna so mu kira shi, lalle ya zo ya tsaya takarar gwamnan wannan jihar. Don mu ne muke kiransa, ko yana so ko baya so sai ya mana takara. Ƙwarai kam. In ma ya ce ba zai takarar ba, mu za mu kai shi ƙara. Ƙwarai kam. Shi yasa ne mamaki da aka ce wa yana da hannu akan ɓatan Nihal. Kawai na san an yi ne wajen a ɓata masa suna. Saboda haka ni ka gaya masa, ni Alhaji Mustapha ina tare da shi saboda abubuwa da ayyuka na alkhairi da yake wa mutane. Sannan kuma hannu da shi ma ya sa na tabbatar da cewa ya taimaka wajen binciko wani yaron, ina masa godiya. Sannan kuma yanzu 'yan sanda sun ci gaba, suna nan suna aikinsu ba don komai ba, saboda ka san yanayi irin wannan na tsaro, ko da an ce da sunan wane ba za ka yi sauri ka ce a'a wane na san ba zai haka ba, har sai gaskiya ta yi halinta. To alhamdulillah gaskiya ta yi halinta. Ba za ka yi sauri ka fito ka ce a'a ai ni na san wane ba, wane ba zai aikata haka ba, sai ka bari har gaskiya sai ta yi halinta. Yau alhamdulillah gaskiya ta yi halinta. Saboda haka da Allah ka gaishe shi, muna masa fatan alheri, kuma muna nan za mu kira shi, dole sai ya tsaya mana takarar gwamna. Yawwa.
Masha Allah.
Gaskiya waɗannan gwalagwalan bayanan da ka furta zan isar wa sanata su, na san za su tabbatar za su faranta masa rai.
Wannan ba komai wallahi. Wannan ba komai, wannan ba komai.
Allah ya saka da alkhairi.
Ina kuma mai bashi haƙuri da suka shigo da case. Ka san wani lokacin case idan aka shigo da shi ba yadda za ka yi da mutane. In ka fito kana cewa a'a ai na san wane wane kaza kaza ne, sai a ga kamar nema kake kai wani abu nan, amma da yake su da kansa ai ga sun gani.
Gaskiya ne.
So wannan shi Na gode
Gaskiya ne wallahi. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai. A tashi lafiya.
Shikenan, ba komai, na gode. Abin nan ɗin sanata da buwa na yan sanda dai da cakule-cakule, maybe kuɗi suke nema, dama haka suke.
Yanayi, ah, yanayi.
Me yasa zaki jefa rayuwarki a cikin irin wannan hatsarin?
Wallahi ni ma sai daga baya na yi nadamar biye musu ma'aikata wannan ɗanyen aikin.
Haba Nuratu, kafa ki manta yanzu rayuwanki fa ba taki bace ke kaɗai. Rayuwanki har da ni yanzu a cikin Nuratu.
To Mansur, yanzu ya zan yi? Ka faɗi duk abin da kake so na yi zan yi. Idan ma cewa kai na kai kaina wajen hukuma, zan je na musu bayanin ainihin abin da ya faru.
Sam, zancen wannan ma bai taso ba, Nuratu. Ai, kafa ki manta, na shiga ban ɗauka ba baya taɓa fitar da ɓarawo. Ki ma bar wannan zancen.
To yanzu ya zan yi?
Tabbas, Nuratu, na san yadda da kika yi da ni ne yasa kika gaya min sirrinki with confidence. Saboda haka, kar ki damu, wannan ba zai taɓa faruwa ba insha Allah.
Inda nake a rayuwata ba ni da wani sirri mai girman wannan. Ko kuma na gaya maka ne saboda kai na zaɓa zan yi rayuwa da kai.
Ki sani Nuratu, sirrinki tamkar sirrina ne. In na tona miki asiri kamar na tona kaina asiri ne. Cool your mind. Just very sure insha Allah ba wanda zai ji wannan sirrin. Mu je gida.
Okay guys, as I was saying, kun ga daga gobe ba lallai ba ne mu ci gaba da haɗuwa kamar irin wannan lokacin. So duk da haka za mu dinga tuntuɓar junanmu, muna sanar da kanmu abin da yake faruwa.
Ai ni ina ganin ma ba abin da zai faru, saboda haka mu kwantar da hankalinmu kawai.
Insha Allah haka muke fata.
Duk da cewa 'yan sanda ba su da wata ƙwarar hujja a kanmu, amma fa na san ba su haƙura ba. Tabbas za su ci gaba da me bibiyar mu, maybe ma su dinga zuwa ziyarar mu har gidajenmu. So abin da nake so shine sai an kula, because ba na son a ce maganar mu ta bambanta. Bakinmu dole zama ɗaya. Kun gane ko? Musamman ma ke Nafisa.
Insha Allah in dai ni ce ba za ku samu wannan matsalar daga wurina ba. Domin ni na riga da na saba hira da 'yan sanda. Na san salo-salo na bugun cikin su. Don haka na muku ina mai tabbatar muku da ba za su samu komai daga wurina ba.
The last but not the least and the most important point shine duk rintsi duk wuya kar mu sake wannan sirrin namu ya fita. Mu ɓoye shi. No matter how much kuke abota ko alaƙa da mutum, kada ka gaya masa. In ma ɗan uwanka ne, abokinka ne, budurwarka ce, saurayinki ne, kar mu sake sirrin nan ya fita. Kun fahimta ko?
Insha Allah.
To yanzu ya jikin naki?
Wallahi jikina da sauƙi sosai, Nuratu. Gashi nan ma har mama ta samu ta aike ni. Na ji zan karɓo mata wani saƙo.
Ha. To yanzu da kika gama jarabawan, ina kika tafi?
Ƙawata, kin san da ke abin da ya sai a hankali, amma insha Allah zuwa magarba zan yi ƙoƙari na ga na yi recovering ɗin shi.
Hello? Hello, Nafisa?
Ba su dai miki komai ba ko?
Ba su mun komai ba, mama.
Kai, alhamdulillah tunda ba su miki komai ba. Yanzu Allah ya kawo zamanin da wai kai da abinka a nuna maka ƙarfi a ƙwace maka waya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama, dan Allah ina wayarki?
Gashi, me zaki da shi?
Mama, ina so in kira Nuratu ne, saboda na san tana can tana cikin damuwa.
To shikenan, kirata. Kai, Allah ka mana maganin wannan abin.
Yanayi, ah.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
The great Nigerian student! I want to hear. Yeah. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. Talk. I want to talk.
Talk. Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana.
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data, ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Yanayi, ah.
Hello, Nuratu. Na san tun ɗazu kina ta kira na. Ɗazu muna cikin waya da ke aka ƙwace min wayata.
Amin ya Allah. Na gode.
Yanayin ne jina nake tamkar ma zai ruɗa ni. Yanayin ne ya jujjuya, na rasa wa ma zai gane ni. Yanayi, ah, yanayi, ah, yanayi, ah, yanayi, ah, yanayi, ah.
Gaba ɗaya abin ne ba daɗin ji.
Tangot da iya wayarta suka karɓa ba su taɓa lafiyar ki ba.
Ni ma dai daɗin da na ji kenan. Ka san yanzu ɓarayin waya ba sa karɓa wa mutum waya sai sun sari mutum sannan za su karɓan masa waya.
Allah dai ya kiyaye gaba.
Ya ne?
Wato wani abu nake tunani ne.
Tunanin haddar da kai ne kake jin tsoron kada ta zube?
Kamar me?
Akan hanyar da aka bi a ƙwace miki waya nake tunani.
To me abin tunani? Ƙwacen waya ai ba sabon abu ba ne.
Ba sabon abu ba ne, amma hanyar da aka bi gurin ƙwacen wayar shine abin dubawa. Ta ce masu ƙwacen wayan sun sa hankacin su rufe fuskarsu, ko ba haka ba? To wannan shine abin da yasa nake tunani akan lamarin.
To in banda abinka, me abin tunani a cikin wannan abu?
Masu ƙwacen waya ba sa rufe fuskarsu da hankicin.
Amma na fi tunanin ko ɗaya daga cikin masu ƙwatar wayar ɗan anguwan su Nafisa ne. Su rufe fuskansu saboda kar ta gane.
Wannan ma point ne mai kyau.
Tarihin masu ƙwacen waya ba a taɓa samun wanda ya sa hanki ba ya ƙwaci waya. Kawai suna abin ne frankly, ba sa jin tsoro domin su aikinsu ne, sana'ar su ce.
To, yau dai sun fara akan Nafisa.
To wannan ne dalilin sa na ce sai an duba lamarin, shine abin dubawa.
Kai, lokacin shiga exam ya yi.
Kun ga, duk ba wannan ba. Yanzu lokacin exams ɗin ya riga da yayi. Ina ganin mu wuce mu je mu jarabawa, Allah ya ba mu sa'a.
Yanayin ne ya sauya min, ya zo min zai rikita ni. Yanayin ne jina nake tamkar ma zai ruɗa ni. Yanayin ne ya jujjuya, na rasa wa ma zai gane ni. Yanayi, ah, yanayi, ah, yanayi.
Mr. Principal.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna lafiya?
Lafiya ƙalau. Sunana Inspector Sunusi. Mun sake dawowa duk da a baya Detective Lado ne muka zo muka yi bincike a kan ɗalibai da ake zargi akan wata badakalar da ta faru.
Inspector, a gaskiya ban ji daɗin ganin ku a wannan lokacin ba. Musamman a yanayi da ake na jarabawa.
Haka ne, Mr. Principal, mu kanmu ba mu ji daɗin dawowa ba. Duba da makaranta wuri ne na ƙyanƙyashe ɗalibai masu tarbiyya.
Gaskiya ne, makaranta waje ne na yaye ɗalibai masu tarbiyya.
Principal, ka san wani lokaci akan zaton wuta a maƙera sai a same ta a masaka.
Gaskiya ne. Please, Inspector, da Allah ku gaya min menene yake tafi da ku a wannan lokacin?
Mr. Principal, Wannan warrant ne daga Commissioner of Police ya umarce ni da in zo makarantanka in tafi da wasu ɗalibai guda biyar for further investigation.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanayin ne ya sauya min, ya zo min zai rikita ni. Yanayin ne jina nake tamkar ma zai ruɗa ni.
Mrs. Musa Ibrahim, da Allah ka zo ofis yanzu, na son ganin ka.
Na rasa wa ma zai gane ni. Yanayi, yanayi.
Ga wannan takardar, ka je SS 3A ka zo min da waɗannan.
Yanayin ne ya sauya min, ya zo min zai rikita ni. Yanayin ne jina nake tamkar ma zai ruɗa ni. Yanayin ne ya jujjuya, na rasa wa ma zai gane ni. Yanayi.
Excuse me, madam. Can I talk to you? Okay.
What? Go ahead, madam.
Thank you. Good morning, class. Akwai ɗalibai guda biyar wayanda aka umarce ni in zo in tafi da su. Zan faɗo su yanzu. Bilal Bawa. Yusuf Abubakar. Nuratu Muhammad. Nafisa Ibrahim. Jafar Musa Ibrahim. To kuna ta ce min sabon ga duk kun miƙe ba ina kiran sunan. So abin da ya kawo ni cikin class ɗin nan, na zo ne gaba ɗayan ku za ku bi ni, za mu je office ɗin principal. Umarni ne na zo na faɗa, don haka zo mu
Ku bi shi kawai.
To ta yaya?
Wannan yarinyar Nafisa, ni a wajena, saboda kwangwabakon bayan da ake samu, yarinyar nan shi is on the limelight na lallai ta gurinta Ya kamata mu samu abin da muke nema, don haka ya kamata mu kawo ta cikin binciken nan sosai.
To Azare, ta yaya za mu kama Nafisa bayan ba mu da tangible evidence da muke da shi a hannu da zai sami iya bringing ɗinta in har a yi investigating ɗinta?
Ranka daɗe, ba kama ta zame ba.
To me za ka yi? Azare, you are still confusing me. Ta yaya za mu iya samun wayan ita yarinyar nan Nafisa ba tare da mun kama ta ba?
Wayarta za a ƙwace.
Ƙwace wayar?
Shiryawa za a yanda za a ƙwace wayar, domin akwai yiwuwar za mu iya samun duk abin da muke nema ko bayanin da muke so mu sami game da ainihin abin da ya faru a cikin wayarta.
To Azare, do you have a competent officer that can do this job?
Will be very good for this assignment.
Okay.
Haba Nafisa, ki ji ki da wata irin tambaya. Mu kashe baiwar Allah bata ji ba bata gani. Sannan ki ce saboda me na kasa bacci.
Ditu ya ce mana in dai muka bi yadda ya tsara, babu abin da zai faru.
Very good. Azare,
Sir?
You should just carry on.
Okay, sir.
Yanayin ne ya sauya min, ya zo min zai rikita ni. Yanayin ne jina nake tamkar ma zai ruɗa ni. Yanayin ne ya jujjuya.
Sanusi, ku yi arresting ɗin yaran nan gaba ɗayansu. Ku tabbatar ba wanda ya kai ko ina.
Yanayi, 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 yanayi.
Ina mai baƙin cikin wannan rana. Ku yi haƙuri da wannan rana da wannan abu ya faru, musamman a wannan lokaci da kuke jarabawa. Umarni ne daga Commissioner of Police a kai ku domin za a yi ƙwaƙƙwaran bincike a kanku. Hukumar makaranta ta yi iya bakin ƙoƙarinta a kan ta ga ta shawo kan al'amarin, amma hakan bai samu ba. Amma ku yi haƙuri, Allah ya kiyaye. Duk da haka hukumar makaranta za ta ci gaba da bibiyar al'amarin insha Allah. Allah ya kiyaye gaba.
Okay, Principal, we can go.
Ke tashi.
Azare, an samu Nihal ne? Wani hali take? To me yasa ka kira ni? Eh? Ka gano? Dan Allah, su wane ne? Su waye? Officer? Abokin karatunta? Kuna ina yanzu? Ina zuwa. Kinga, zan da kawai. Halo? Ina suka kai ta? Kun tambaye su inda suka kai ta? To shikenan, gani nan zuwa.
Yanayi, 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 yanayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai duniya ta zo ƙarshe. Wai dududu ma yaran nan shekarar su nawa? Suna 'yan secondary school level. Wai har sun san su kidnapping ɗin 'yar uwarsu ɗaliba saboda neman kuɗi? Lallai wannan wani irin zamani ne.
Gaskiya ne, Alhaji. Wannan zamanin sai dai mu koma ga Allah mai ta addu'o'i, amma bala'ikan wannan zamanin sun ƙazanta. Shugabanni babu adalci ga mabiyansu, zalunci da cin amana yayi yawa a wannan zamanin. Wanda ka kyautata mawa shi kuma burin shi ya munana maka. Hassada ita ce cuta mafi muni, amma a yanzu ya zama ruwan dare. Mutum 8 cikin 10 hassada take cinye ayyukansu na lada. Rashin imani kullum ƙara ƙaruwa yake, ga ta'addanci, sace mutane. Ran ɗan adam kamar kiyashi a wannan zamani.
Wannan abubuwan da kika lissafa gaskiya ne, duk suna faruwa. Sai dai mu koma ta bakin naki, mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana mafita.
To, Ibrahim, wannan da ya isa ya zame maka darasi. Ka san waɗannan abokanka ne, amma dubi irin bala'o'in da ya faɗa musu. Saboda haka wannan ya ishe ka ya zama darasi.
Insha Allah Mummy, ba za a ƙara ba. Na yi nadaman hakan saboda ni ma na ɗauki darasi. Man Allah yadda za a gyara.